Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 57. Tashi ki kwanta a nan, ta nuna mata gadonta. A hankali ta iso suka kwanta. Ki yi haƙuri kin ji, ba ki yi komai ba, asali ma ita ce mai laifi. Uwa ba ta taɓa laifi a kan yaranta. Ki kwanta ki huta. Na gode. Ita ma juyawa ta yi ta ci gaba da barcinta. Da safe da bala'i Innayo ta farka inda take shiga ba nan take fita ba. A kan yarinyar da ban san da ita ba za ka kori uwar yaranka? Wallahi yau sai ta bar gidan nan ko ni na bar gidan nan. Idan kin bar gidan nan ai ba laifi ba ne Innayo. Asali ma murna za mu yi tare da barbaɗa toka a ƙofar shiga gidan nan domin jaraba ta ƙara gaba. In ji Baba ƙarami da ya fito daga gym yana shan ruwan da yake cikin water bottle. Ina faɗa domin uwarka shi ne kake gaya min magana, ni malam kake gaya wa magana? Ke ma don babu yacce ta iya da ke ne, amma da ta kore ki domin jarabarki ta yi yawa. Don kun ga baya magana shi ne za ku saka shi a gaba? Wallahi idan ba ki daina damun mu da jaraba ba sai na saka dorina ya raka ki har Bauchi da gudu. Ya faɗa yana hararar inda Innayo take. Shiga ɗakin cin abinci ya yi yana mita. Mai yasa ka kula matar can? Ai ita ba a kula ta, gara a bar ta ta yi ta jarabarta. Takaici da ɓacin rai ko gaya wa Innayo maganar auren da zai yi bai samu damar gaya mata ba. Kawai ya gama komai aka ɗaura aure, sannan a cikin satin ya wuce da ita Tanzania. Sai da zai tafi ne ya gaya wa Innayo, ai kuwa ya sha ruwan masifa har da kuka. Ganin yacce take masifar ya ce mata, yau za ku wuce Umara za ku yi ibada, Allah ya amshi ibadarku. Yana gama faɗar haka ya gudu ya bar gidan, domin har yara sun isa airport. Ai kuwa Hajiya Haulatu kamar za ta zauce, domin ba ta taɓa kawowa dai auren zai yi ba, kamar yacce take yi mishi gorin ya yi auren idan yana da zuciyar yi. An sallami Ummi, suna shiga gida abin da Alhaji Mansur ya gaya musu da yacce za a yi haka kuwa aka yi. Sai da ta suma tsabar azaba, kafin aka wanke mata shi tas, sannan aka gyara mata. Tana farkawa bayan ta huta aka ba ta zumar ta sha, kafin aka barbaɗa mata garin kabewa da garin habbatus-sauda. Ba sai da ta yi kamar za ta suma ba, zufa yana karyo mata har da hawaye. Ai kuwa tsallake ƙasar Alhaji Adamu ya yi da yaran shi da matar shi, wacce yanzu ta san ta yi aure, kuma ta auri mutumin da bata zata zai ririta rayuwarta har haka ba, domin sun fara zama a Lagos na tsawon kwanaki 3, duk da bata sake jiki da shi ba, amma yacce yake nuna mata ƙauna da kulawa ya sa bata san lokacin da ta shiga biye mishi ba, ana wasa da dariya da ita ba. Ga yaran da suka sake kamar sun saba da ita, musamman ta tattara kulawarta a kansu. Tabbas wutar da yake dafa ƙwai ya yi tauri, shi ne wutar da yake dafa dankali ya yi laushi. Abin da ya faru kenan a yacce Chioma, wacce take amsa Jidda ɗinta, take kula da su Munayya. Ko 'yarta Nazneen ba ta damu da ita ba, asali ma duk abin da za ta mata bayan ta gama wa su Munayya take mata. Ganin haka sai ya sa Nazneen ta fara jin babu daɗi. Ya ita Momi ba ta ba ta kulawar da ya dace, amma ita tun da ta haɗu da su baki ɗaya ta ɗaura soyayyarsu a ranta, sai hidima take musu. Haka ya sa Nazneen ta koma gefe tana kallon su, idan ta dawo kanta sai ta ƙi sakewa da mamanta. Ko ta fahimci haka ne, ranar da za su bar garin Lagos take gaya wa Alhaji Adamu, "Papan mana 'yarka fushi take da ni, idan na koma kanta na yi mata hidima ba ta yarda, sai dai ta yi wa kanta. Ba na jin daɗin haka domin kada shaiɗan ya buɗe mata ƙofar hassada. Ko ni kike yi wa ɗanwaken zagaye zan ji haushi balle ita, da ta rasa soyayyar kowa sai na Papanta. Gaya min ta ya ba za ta ji haushin an maida ta saniyar ware ba? Babu wanda zai rayu bai da uwa kuma ya yi haƙurin da ta yi, bayan ta san ƙarfi da yaji take raye cikin mutanen da ya dace su so ta, amma su ne ba su ƙaune ta ba, ba su raɓe ta ba. Ba ina hana ki yin komai ba ne, amma har ga Allah kada a shiga rayuwarta, domin ita ɗin wata ɓangare ce ta rayuwata." Ya faɗa yana kallon yacce ta koma gefe da wayar shi da ta ɗauka tana game da shi. Haka kawai za ki saka ta ji a ranta mai yasa kike tare da ita? Idan ba ta samun kulawarki, waye zai ba ta kulawa? Don Allah ki ajiye kulawar wasu ki ba ta. Tsawon shekaru 4 zuwa 5 ba ta samu kulawar kowa ba sai nawa. Akwai abubuwan da za ta so ku yi magana da ita, amma haka ta haƙura take kallon ki. Ita uwarsu ai ware ta ta yi. Tun kafin ki yi magana na so na yi miki magana, amma na share ki.
Domin na san halinta da iya saka mutum a kwana. Ita ba ta cikin mutanen da za ka wofantar, ba ta nemi hanyar da za ta saka ka yi regretting abin da ka aikata ba. I like my baby, domin na san ba ta yarda a maida ita baya. Allah ya ba ku haƙuri, ni ban ɗauki haka da wani zafi ba, sai dai ko ku, domin yacce kuka zafafa ya yi wa ɗa da dukiya ba a musu mugunta. Ita kuma da kai ku ci baƙin halinku. Daga haka ta ba su waje. Haka suka kasance a wurin kafin jirginsu ya tashi zuwa babban birnin Tanzania, Dar es Salaam. Lokacin da Gimbi ta ji labarin yacce aka samu maganin ciwon Ummi sai da ta fashe da kuka. Ba ta so ta samu magani, don haka ta ce mishi, "Zan tafi gida na ga mamana da jikinta." Sai yanzu ya tuna ta gaya mishi fa mamanta ba ta da lafiya. "Idan za ki tafi mu tafi tare." Cikin wani irin zabura ta ce mishi, "A'a, kawai ka zauna a jikin Ummi. Idan na je na kwana biyu sai ka zo sai mu dawo tare." Ta faɗa tana fatan ya amince da haka domin zai lalata mata shirinta. "Anya da dai mun tafi tare sai na dawo. Ka san Ummi tana son tana ganin ka. Idan ka bi ni muka tafi za ta shiga damuwa. Ka zauna idan ya so sai ka zo daga baya." Ta faɗi haka cikin sigar rarrashi. Da yake namiji kamar yaro ƙarami yake, da zarar ka kwantar da murya ka ba shi cakulet sai ya manta da duk wannan lissafin da yake kan shi ya shiga wani. Haka Gimbi ta rufta da Saif ya kuma haƙura da binta. Kwana biyu tsakani sai ga shi da kanshi ya raka ta har airport inda za ta sauka a Gombe. Kamar yacce ta shirya haka kuwa ya faru, domin a Gombe ta sauka kuma ta shiga har inda boka yake, suka kwana yana murzar ta yacce ranshi yake so, sannan ya ba ta wasu haɗi na musamman, wanda idan ta yi amfani da shi Saif ya ci kuma ya kwanta da ita, har abada yarinyar da zai aura ko mai aka ce tana yi zai yarda, sannan ba zai taɓa raɓar ta ba, kuma ya ƙara wa maitarta ƙarfi yacce ko a cikin duhu take babu mai gane tana da maita. Da wannan ta iso Bauchi. Abin da bata taɓa tsammani ba shi ne ganin babanta zaune daram da ɗuwawun shi. Tsoro da faɗuwar gaba ya sa ta jin kamar wani abu yana yawo a cikinta. Kasa tsayuwa ta yi tana kallon shi. Bakinta yana rawa ta ce mishi, "Baba, dama ka samu lafiya ne?" Murmushi ya irin na wanda takaici ya ishe shi ya ce mata, "Me kika gani?" Ya tambaye ta. "Babu," ta faɗa tana kallon ƙofar ɗakin mamanta da ta ji ihu da buge-bugenta. Kada ka cuci bayin Allah, domin ramin ƙarya ƙurarre ne. Duk wanda ya barka da Allah ba wai yana nufin don ka fi ƙarfin shi ba ne, a'a, kawai bai da hanyar da zai rama ne, sai ya gaya wa Allah, shi zai saka mishi. Ta yi abin da ya dame ta, to yau wa gari ya waya, ni ko yarana da ta raba ni da su. Alhamdulillahi tunda Allah bai kunyata ni ba, ya ba ni lafiya har da nisan kwana yacce zan ga ƙarshen mushrika. Allah ya isar min, ban yafe ba. Ba zan kore ta ba amma a nan za ta rayu cikin baƙin ciki da takaici. Abin da ta aikata tana girbar shi daki-daki. Ke ma ki tuba tun lokaci bai ƙure miki ba. Idan kika sake lokaci ya ƙure miki, ba baki nake miki ba, wallahi sai kin fi ta wulaƙanta. Daga haka ya ci gaba da cin abincin shi da wata yarinya ta kawo mishi. Kasa motsi ta yi ta wuce ɗakin ta na da. Ta ya za ta ce wa Saif ya zo tunda ta bar Abuja ta kashe wayarta, don haka tana shiga ta buɗe wayar. Kafin wani lokaci komai na wayar ya dawo daidai. "Da fatan kin isa lafiya dai. Na kira wayarki a kashe. Gimbiya, lafiya kuwa? Na kira Mama ita ma bata ɗauki wayar ba, Allah ya sa kina lafiya. Ya salam, ga Ummi ta dame ni shi ya sa na ce mu taho tare. Princess, me ke faruwa ne? Ya Rab, please idan kin ga saƙona ki kira ni." Saƙo dai ga su nan rututu har ta rasa yacce za ta yi. Fita ta yi daga ɗakinta ta leƙa mamanta ta windo. Subhanallahi, ta koma kamar wata zombie. "Mama," ta kira sunanta, idanuwanta cike da ƙwalla. "Ta ya zan dawo da ke daidai?" Ta faɗa tana zub da ƙwalla. Haka ta kasa shiga ɗakin tana jin maman tana yakusar ƙofa kamar za ta ɓalle ƙofar. Abin da yake damun Wasiba ba komai ba ne sai ganin matattun da ta kashe a kanta, musamman Unaisa. Dama abin da dodonsu yake gaya mata kenan, amma don kafiya ta ƙi haƙura. Kawai haukar ce da bata isa ta yi magana ba, sannan babu damar yin barci, za a yi ta razana ta. Haka ya sa baki ɗaya ta fita hayyacinta. Sannan garin fashe-fashe shi ne ta fasa kwalbar da ta ajiye Malam Yusuf har Allah ya ɗaga kafaɗar shi. Tun daga ranar da ya tashi shi kenan, kamar wacce aka rufe mata baki.
Babu magana sannan tana son ta faɗi a daina barinta ita ɗaya, babu damar haka. Abincin ma ba ta ci. Haka ya sa ta zama wata dodo-dodo, amma tabbas tana ji a jikinta kuma tana faɗa musu. Da daddare kuwa ɗaukar ta Gimbi ta yi har ƙungiyarsu ta ajiye ta a gaban jama'a. Meye zunubin da ta aikata da kowa ya juya mata baya? Wane irin gudunmawa ce ba ta ba da ba? Mai ya sa kuka juya mata baya kamar ba ku san da ita ba? Dama wannan ita ce yardar da take cikin ƙungiyarku? Fitowa daga rami Gorimfa ya yi yana faɗin, "Na gargaɗe ta da ta nisanci kishiyarki, amma ta ƙi, ita kuma kishiyarki ta haɗu da 'yar baiwar da ta haɗa ta da wasu maradan aljanu waɗanda ba su yarda da zalunci ba, ke ma ki tsaya da ƙafarki, kika sake kika taɓa yarinyar nan ta ƙare miki ba maita ba hatta tsafi ba zai taɓa yarinyar nan ba, ke babba ce ita kuma yarinya ce, kafin ta samu gudunmawar manyan matan aljanu da mutane, ki raba ta da mijinki, ki cusa mishi tsanarta yacce ba zai taɓa yarda da ita ba, haka ba zai samu ba sai kin aro haƙuri da juriya kamar yacce kika iya samun damar juya tunanin uwarshi, haka za ki kuma juya tunanin shi. Iya ke ce dai babu wata bayan ke. Shawara babu ruwanki da aiki da asiri ko maita a kanta, ita kanta shu'umar gaske ce, domin yacce za mu saka aljanu su mana aiki da komai, ita aikinta suke jira su yi mata. Ƙabilar uwarta sun wuce tunaninki da tunaninmu, ƙabilar da ta yarda da bautawa aljanu ba irinmu ba ne su. Ba su manta ba kuma ba su yarda da komai ba, kuma ba sa cutar da junansu, balle su cutar da wani, don haka kada ki fara, domin sharrinki zai dawo kanki. Yacce yake gaya mata wace ce upcoming kishiyarta ya sa baki ɗaya ta zube a kan gwiwarta, har zuwa lokacin da ta ɗago kai ta ce mishi, "Ita Mama fa?" Ita kam sai dai a kai ta gidan mahaukata a haka za ta ƙare. Gori kaɗai ya isa ya kashe min aure, sai dai a bar ta na ci gaba da kulawa da ita, domin ta haka zan ƙara samun yacce nake so. Shirinta ya ƙara komawa kan mamanta, tunda ba ta da lafiya, da haka Saif zai ta jin tausayinta a kan ta rasa komai nata. Mamarta ba ta da lafiya ta rasa 'yarta kenan ba ta da kowa a gefenta, haka zai ninka tausayinta a zukatan su Ummi. Washegari, asibiti suka wuce da mamanta, ta kira Saif tana kuka ta ce mishi, "Na rasa yarinyata na yi haƙuri, amma yau ina ganin mahaifiyata a gaɓar mutuwa, na rasa yacce zan yi da rayuwata. Haka ina ji ina gani zan rasa ta mai yasa? Ya isa ki yi haƙuri, na yi ta kira ba ki ɗauka ba, ashe halin da take ciki ya sa kika shiga haka. Ok zan zo dai na san abin yi, amma ba za ki taɓa rasa ta ba insha Allah. Ya faɗa mata bayan ya rarrashe ta. Ita yanzu babbar damuwarta ta ya aka yi Unaiza ta haɗu da yarinyar da Saif zai aura, ta ya aka yi suka haɗu? Ita tana son kafin ta haɗu da yarinyar ta samu makamin da za ta yaƙe ta a rayuwar Saifullahi. Baki ɗaya lissafinta da komai nata ya tsaya, dole ta binciko komai, ko da hakan zai taɓa rayuwarta ne. Hukumar ƙasar Tanzaniya suka amshi Alhaji Adamu da iyalan shi, wanda suka samu tarba mai kyau, za ka rantse dama can akwai sanayya a tsakaninsu. Haka aka yi ta ina da su kafin aka yi musu rakiya zuwa Zanzibar, gidan tsohon Fasto Joshua Buntu, shahararren attajirin da babu irin shi a cikin ƙabilarsu na Zabiya. Tun daga masu kula da shigar mutum cikin gidan, har zuwa masu ba da tarbar baƙi, dukkaninsu Zabiyoyi ne. A lokacin da suka ga Jidda baki ɗayansu suka shiga binta da wani irin kallo, domin sun zata ɗayan jikar gidan ce mai suna Emily. Sai da Nazneen ta ce musu ba Emily ba ce, wannan sunanta Hauwa'u daga Najeriya, 'yar wurin Tiara. A zabure wata da ta fi su girma ta ce, "Fada Joshua, ga jikarka 'yar gidan Tiara da wasu mutane." Wani dattijo ne ya fito, kana ganin shi ka ga wanda kuɗi suke kuka a tare da shi, domin sandar da yake riƙe da ita kanta na zinare ce, balle kuma kayan jikin shi. Daga sama yake kallon Nazneen, da ita ma ta ƙura mishi idanu. "A ina kuka samo min Tiara lokacin tana yarinya?" Ya faɗa yana saukowa daga step ɗin gidan zuwa falon. "Duk da ban taɓa cire rai da ganin wani daga cikin zuri'ar Tiara ba, ashe Yesu Almasihu Mai Ceto zai kawo min ku. Na gode Yesu da ka nuna min sakamakon haƙuri da bangaskiyar da na yi. Ubangiji na san kai ne mai yin komai. Yau ga 'yar Tiara ta zo neman ahalinta," ya faɗa yana mai isowa falon, idanuwan shi kan Maman Nazneen.
Cikin girmamawa Alhaji Adamu ya gabatar da kanshi, sannan ya nuna mishi Maman Nazneen da take kuka, domin bata san mamanta ba, ya ce mishi wannan ita ce Hauwa'u, matata ce kuma jikarka ce 'yar Tiara. To masu.